To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu gwamnan Borno ya sa an kama Aton Magira, bayan kuma ya sa an rushe mishi filaza kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, shi dai gwamnan Borno mutum ne mai tsananin kishi, wanda ko mace lalle bata kai shi kishi ba. Domin dai wannan bawan Allah lalle ya sa shi gaba, inda yake so lalle sai ya ga bayan shi. Domin baccin ya rushe wannan babbar plaza wadda ake tunanin duk jihar Borno babu kamar ta, kuma wannan plaza tana ɗauke da shaguna sama da shago 120. To amma kuma haka gwamna ya rufe ido ya rushe wannan plaza saboda mummunan ɓanna. Duk da dai a lokacin da aka yi wannan rusau an samu jama'a da dama suna fitowa suna cewa lalle wannan rushe babbar plaza da aka yi ba an yi ba ne kawai domin Aton Magira, an yi ne domin a karya tattalin arzikin jihar Borno. Dalilin da yasa aka yi wannan rushe-rushe, domin irin waɗannan shaguna da aka ce an rushe a jikin wannan plaza kimanin shago 120. Kowane shago ɗaya akwai wanda yake yin haya a cikinsa, a nan yake neman abincinsa yau da gobe. Idan aka ce yau an rushe wannan plaza, shi kanshi an cuce shi, kuma zai dinga tunanin yanzu ina ne zai koma, domin ita kasuwa abu ne mai matsala. Wani ya riga ya kafu a wannan guri tun da daɗewa, shekaru 10 ko kuma shekaru 20, yau an ce an tada shi a wannan guri, ƙarkenta zai iya komawa wani sabon guri. Allah ya jarrabe shi kuma a ƙarkenta ya samu rashin ciniki, wani sanadiyar karewar kasuwar shi kenan. Wani kuma inda yake zama ɗin nan yanzu ya fi mai sauƙi wajen biyan haya, dama ƙaramin jari ne gare shi. Idan ya ce yau zai canza wani guri ya kama sabo, ya je ya ci gaba da biyan wannan haya, a ƙarkenta ba zai iya biyan wannan hayan guri ba. Kaga shi ma daga dalilin wannan shi ma yanzu an cutar da shi. Kuma yanzu irin wannan ɓarna da gwamnatin Borno ta aikata a matsayinta na uwa na uba na al'umman jihar Borno, ta zo ta aikata irin wannan ɓarna. Yanzu duk wani ɗan kasuwa da ke guri ya shigo wannan jiha na wata jiha wanda ba a wannan jihar yake ba, domin ya zo ya irin waɗannan plaza ko kuma ya buga wani katafaren kamfani, wannan shi zai dinga samun kuɗin shiga, sannan gwamnati ta samu kuɗin shiga, sannan kuma al'ummar garin su ma su dinga samun kuɗin shiga. To ya ga ana rushe irin wannan manya-manyan plaza, to kaga shi kanshi ba zai yi yunƙurin zuwa wannan jihar Borno ba. Kuma ka kaddara ko da ko ya riga ya sai fili, to dole ya sayar da wannan fili, domin dai ita wannan plaza da kuka ji ana ta cece ku ci akan ta, ba fa bana ne aka gina ta ba. Kuma tun kafin gwamna Zulum ya hau mulkin jihar Borno, ita wannan plaza lalle aka gina ta, domin ta kwashi gurin shekaru 20 da ginawa, kamar yadda shi mai plazan ya faɗa. Kuma za mu sa muku cikakken abin da ya faɗa kafin 'yan sanda a ce sun kama shi, yanzu haka sun kai shi sun tsare shi, wanda a yanzu haka ma 'yan uwan shi dangin shi wasu ce lalle ba su cikakken takamaiman ofishin 'yan sandan da aka tsare wannan bawan Allah, inda ake ta hange cewar wannan bawan Allah lalle ya yi bayani filla-filla, inda ya ce da dama da wannan gwamnatin jihar Borno lokacin da ta zo hawanta na farko lalle su ne suka fito suka kafa ta, a lokacin yana jam'iyyar APC. To amma kuma daga baya ya fahimci irin zaluncin da ake a wannan jam'iyya ta APC mai mulki, to dalilin da yasa ya tsalle ya fita daga wannan jam'iyya ta APC mai mulki kenan, inda ya canza jam'iyya. Ya ce to tunda ya canza wannan jam'iyya, haka ita wannan gwamnati ta jihar Borno take ta mishi bita da kuli, inda duk inda ta san ya mallaki wata gona za ta sa a ƙwace ta, ko kuma ya mallaki wani fili za ta sa a ƙwace, inda ta san yayi wani gini lalle za ta sa a ƙwace. Haka take ta bin shi. Kuma shi wannan gwamnan Borno lalle abin da ake tunani a kan wannan bawan Allah, abin da ake tunani shine yana son kawai ya rusa shi ne, yanda duk wata kaddara da ya mallaka ya tabbatar ya ƙwace ta, wanda nan gaba ko da yana son ya fito takara a jihar Borno lalle ba zai iya ba, domin kusan dai irin kuɗaɗen da ake kashewa a fitowa takara, domin kuɗin fam kawai yanzu wanda ake fitowa kuɗin takara a Najeriya, to shi kanshi kaɗai yanzu idan aka ce kai talaka ka nemo shi ka kawo, lalle ba za ka iya ba, domin fam ɗin shugaban ƙasa a Najeriya aƙalla yana kai kimanin miliyan 100, na gwamna kuma aƙalla yana kai kimanin miliyan 50, sannan kuma na irin sanatoci su kuma aƙalla yana kai kimanin miliyan 20. To kaga irin waɗannan miliyoyin kuɗaɗe mu a matsayin mu na talakawa kaga bamu da su, kuma bamu da inda za mu same su. To shi yasa har abada shi talaka ba zai mulki ba, kullum sai dai a yi mulki.
A mulki kakanninsa, sannan kuma a mulki iyayensa, shi kanshi a zo a mulke shi, sannan kuma a mulki jikokin shi, domin shi kanshi mulkin idan kun lura gado ne. Hatta kuɗi da kuke gani ana tarawa shi ma gado ne. Yanzu samun kaga ɗan talaka wanda ya fito talaka fitik, kaga ya samu ya shahara ya zama babba daga cikin manyan ƙasar nan, yana da matuƙar wahala. To dan ma dai yanzu Allah ya kawo mana sauƙi yanzu a Najeriya, inda Allah ya fito mana da kafafen sada zumunta irin su Facebook, YouTube, Instagram da TikTok. To yanzu sai ga mutum ɗan talaka ne wanda ba komai ba, iyayensa suna ƙauye kuma suna cikin daji, wanda tun da yake a rayuwarsa tun da kan kakanninsu na biyar har zuwa kan shi babu wanda ya taɓa mallakan miliyan 10. To amma albarkacin wannan kafafen sada zumunta sai ga mutum ya zo ya mallaki kimanin kuɗin da sai kai miliyan 100 ko sama da haka, sannan kuma sai ga har ma yayi irin wannan karatun da ake yi na zamani, sannan kuma yayi na addini wanda ake kira abi Allah, abi manzan Allah, abi uwa, abi uba, sannan kuma abi shugabanni da a cikin irin wannan karatu. To amma in ba da irin haka ba, to da talaka kullum a cikin wahala zai kare. Amma kuna gani duk da irin halin da ake a cikin ƙasar nan yanzu, da irin wannan kafafen sada zumunta da irin alherin da ake samu, wasu suna da burin su shiga irin wannan kafafen sada zumunta su irin wa'annan harkoki. To amma menene kuɗin da za su sai waya ma ba su da shi. Domin yau a Najeriya shine zaka ga an waye gari yunwa tana kashe talakawa. Yau a Najeriya shine zaka je asibiti ka tadda saboda mutum 40 a kwance a gadon asibiti, ana neman kuɗin da za a yi musu magani babu a asibiti. Wasu ana ji ana gani haka za a bar su wahala ta kashe su, a ɗauke su a kai su daji a ci a binne su, ba dan ranka kai ya so ba, kai da kake uban shi ko ɗan shi ko wani ɗan uwan shi, a'a, saboda kawai baka kuɗin da zaka yi jinya. Amma ka diba ga yanzu irin wannan plaza da aka rusa ta kimanin biliyan 2, kamar yadda shi mai plazan ya faɗa, lalle ba ƙaramar ɓarna bace ba. Domin da ce gwamnati ta rusa irin wannan plaza, wannan ce lalle ta ƙwace irin wannan plaza ne ta mallaka ma gwamnati kanta da kanta da a ci gaba da amfanar da al'umma da ita. Amma yanzu rushe wannan plaza ba ƙaramin asara ne ba. Kuma irin wannan rushe-rushe da kuka ana yi na masu mulki na ƙarfi, na amfani da ƙarfin mulki, to ba yanzu ne aka fara yin irin shi ba. Domin kun ga a jihar Kaduna irin wannan abubuwan ya faru, akwai filayen da aka ƙwace wanda wani filin an mallake shi sama da shekaru 100, amma zuwan gwamna mai rusau haka ya rushe wayannan filaye. Wasu suka kamu da ciwon zuciya, wasu suka haukace, a haka dai wasu suka tattambaɗe a rayuwarsu. Saboda menene? An riga an ƙwace musu filayensu wanda suka mallaka tun kakanni da kakanni, haka suka dinga rayuwarsu. Shi kanshi yanzu wani ɗan kasuwa na jihar Borno wanda aka ce bacci yanzu an rusa mushi plazarsa, an ƙwace gonakinsa, an ƙwace filayensa, yanzu kuma an ce 'yan sanda sun tasa shi gaba, sun kai shi sun tsare shi. In ba wani ikon Allah ba, wannan ɗan kasuwa in ba sa aka ci ba, shi kanshi zai iya yanzu kamuwa da hawan jini, lallai ya mutu. Sai dai in mutum ne mai matuƙar dogaro da Allah, wanda ya san cewa duk abin da Allah ya yi mai kyau ne, sai kaga kuma Allah ya sa ya ci wannan jarabawa. Idan kuma Allah ya kaddara wannan bawan Allah sai ya zama gwamnan Borno, ba wai 'yan sanda ne suka kama shi ba, ko rundunar sojojin Najeriya ne za su taru da rundunar sojan sama da na ƙasa da na ruwa su tare su kama wannan bawan Allah su tafi da shi bariki, a kwana ana dukan shi, a sa turmi a daka shi, a jefa shi a inji a nika. To lalle idan kwanan shi bai kare ba, to lalle dole wannan bawan Allah ya ci gaba da rayuwa, ko gwamnan Borno ya so ko bai so ba. Kuma dama ita a rayuwar duniya yanzu duk wanda ka gan shi yana yawo a faɗin ƙasar nan yanzu, to fa dan uwan shi mutum ba shine yadda ba, yaddar Allah ce. Duk wanda ka ji an ce yau ya tara kuɗi, ya fi kowa kuɗi a duniya, ko kuma ya fi kowa kuɗi a garin su ko a unguwarsu ko a ƙauyen da yake zama, to ka tabbatar fa Allah ne yadda, ba dan uwan shi mutum ba. Domin wallahi dan uwanka mutum in dai shine zai yadda da abin da zaka yi, to lalle ba zai taɓa yadda ba. Yau sai ka ga mutum uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, dangin ku ɗaya da shi, to amma kuma sai ka ga babu wanda yake kin ka kamar shi. Yanzu bari in ba ku wani misali wanda za ku yarda da shi, shine ku duba ku ga wani babban malamin addini a jihar Kano wanda ake kira Abdul Jabbar Nasir Kabara, irin hasarar dan uwansa yake masa, wanda dalilin haka ne ma aka yi muƙabala da wannan babban malamin addini, in aka kama shi a kai shi gidan yari aka ɗaure shi ba tare da ya laifin komai ba. Kuma kowa ya san wannan babban malamin addini kira yake abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba. Amma duk da irin wannan ƙoƙari da wannan malamin addini yake, aka juya maganar sa inda aka yi masa sharri, aka ce ya zagi manzon Allah. Dalilin haka yasa gwamnati ta kama shi da ƙarfin mulki, aka kashe, aka ɗaure shi, wanda inda ba dan ƙarfin gwamnati ba wannan malamin addini mu mun san bai kamuwa, in dai da kuɗi ne ba zai ɗaru ba, in kuma da ƙarfi ne na jama'a wannan mutumin ba zai ɗaru ba. Ƙarfin mulki aka amfani da shi kawai aka ɗaure wannan bawan Allah, Amma kun ga ɗan uwan shi wanda yake ɗan uwa ne na jini, uwan ubansu ɗaya ne, uwa ne ba ɗaya ba, shine ya fara fitowa cewa lalle gwamnatin Kano ta gaggauta kashe wannan babban malamin addini. To amma duk da wannan kiran ɗan uwansa yayi, gwamnatin Kano lalle ba ta gaggauta kashe shi ba, amma dai an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu wannan malamin addini ya kwashe shekaru dama a gidan yari tsare ba tare da an sake shi ba ko ba tare da an kashe shi ba. Duk da a wancan lokacin, duk da adawan da ake fama da shi, akwai manyan-manyan malamai wanda suke goyon bayan sa, wanda suka kira a wajen gwamnati, dan Allah dan Annabi wannan bawan Allah a sake shi, inda a ce a kama shi da aka yi gaskiya ne kuma laifi ne aikata. Duk irin waɗannan yan kidnapping din da suke kama mutane suna kashewa, irin su Bello Turji da manyan-manyan su Bello Turji, ga sunan ana ganin su kullum za su kama jama'a su kashe su, su ya kamata a ce an kama an kai su gidan yari, ba irin wannan babban malamin addini ba. Domin dama kun san dai tsarin ƙasar Najeriya ita tsari ne na mulkin demokaradiyya, ba mulki ne ake na addinin musulunci ba. To shi yasa, domin inda mulkin ake irin na addinin musulunci, ka babu yadda za a ce gwamnati ta fara kama irin wa'annan manya-manyan malamai tana kamawa tana tsarewa. Amma idan manya-manyan malamai ne na boko, ku gani ko da an kama su sai dai ka an tsare su wata ɗaya ko wata biyu, dole za a ga gwamnati ta sake su. Domin idan ta ce za ta kama manya-manyan malaman boko tana tsarewa, to lalle wata rana sai an waye gari babu wanda ya bokon, kuma yan bokon za su iya karewa. To amma da yake wannan ɓangaren addinin Allah ne, ko da an kashe gidan yari an tsare shi, kuma ko da addinin Allah zai kare su babu ruwansu, tunda suna bin dokan bature ne, constitution, kuma kowa san dokan bature aikin banza ne. In za kwana dubu kana zagin bature ba abin da zai same ka, har wajen Allah ka ce wannan ka ji bilis. Amma manzon Allah idan ka kuskura ka zage shi, ba mulki gare ka ba, ko uwarka kake tare da ita, to lalle fa musulman duniya ba za su baka ba, kuma dole za su yi maka tofin alatsi ne. Kuma idan ma ba a hukunta ka ba kana kan mulki, to ko bayan ka sauka kan mulki lalle za a iya hukunta ka. Domin ku duba ku gani irin abin da shugaban ƙasar Denmark yayi, wanda yana gani da ƙarfin mulki, inda ya fito a lokacin ya zagi manzon Allah ƙururu. Amma ku duba ku gani yadda musulman duniya suka juya masa baya, kuma shugaban ƙasa ne mai mulki ko wanda bai taɓa samun nasara ba, duk da irin wannan wulaƙancin da ya so yayi. To kun gani, to ya kamata duk abin da za a yi lallai a tsaya a dinga dubawa. Zalunci ba shine mafita ba. A kama wannan plaza ta bawan Allah a ce an rushe ta kawai ba tare da laifin komai ba, a ce wai an yi ta ne ba bisa ka'ida ba. Duk wanda ya ji wannan maganar kawai ya san maganar banza ne. Babu yadda za a yi a ce irin wannan mutum mai kuɗi a tajiri kamar sa, ɗan kasuwa wanda ya san ya kamata, mutumin da ya haura shekaru 40 a ce amma har yanzu bai hankali ba, kawai ya ga fili misali ya zo ya kama ya gina ya kashe biliyoyin kuɗi a wannan guri, a ce kuma daga baya wai ba tare da ya bi doka na gwamnati ba. Kowa ya san wannan ƙarya ne. Yau ga gida ko na 500,000 ne zaka gina, idan har ana ginawa baka isa ka fara gina shi har ka gama shi ba, ita gwamnati bata neme ka ba cewar lalle ka zo ka ci ka'idojinta ba. Balantana irin wannan gida na biliyoyin naira da ake ginawa, wai har kai ka ce cewar wai an gina shi ne ba bisa ka'ida ba. Kowa ya san wannan maganar ƙarya ne, babu gaskiya ne ba. Amma da idan kuka biyo mu, lalle yanzu za mu sa muku cikakkun bidiyoyin na abubuwan da suke faruwa a jihar Borno filla filla. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Dan takarar na jam'iyyar NNPP, Honorable Atom Muhammad Mugira dai har kawo yanzu ba a san inda yake ba tun bayan da aka ce ya tura saƙon cewa jami'an tsaron 'yan sanda ne suka tafi da shi. Magoya bayan sa sun yi zargin cewa tun daga lokacin da ya tsaya takarar gwamnan jihar Borno a shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, gwamnatin jihar ta sha tura jami'an tsaro inda suka rufe ofishinsa na yaƙin neman zaɓe. Bayanai daga ɓangaren Atom Mugira na cewa ana zargin sa ne da amfani da matsayi tamkar na zababben gwamnan jiha. Kwamar Gwani Pulo shine shugaban rundunar adalcin jihar Borno, na daga cikin masu zargin gwamnatin jihar na da hannu a kama Atom Muhammad Mugira, inda ya kuma ce matakin ci gaba da tsare shi tamkar danna 'yan adawa ne tare da hana faɗin albarkacin baki.
An kama an tsare shi bisa wasu dalilai. Muna ga wannan an saba ka'ida.
Yanzu kuna da tabbacin waɗanda suke tsare da shi ɗin?
Eh, yana hannun hukumar 'yan sanda ta jihar Borno. Sanarwa da ya fito daga wajensa, wannan hukumar 'yan sanda ita ta gayyace shi. To muna gani a matsayin ɗan adawa kuma wanda ba wani abu ne da ya saba ka'ida ba yayi, in ma ana zargi, kaga wannan za a nuna duniya ne fa cewa ɗan adawa ba shi da 'yancin faɗa albarkacin bakinsa, inda ba wani abu ne da ya taka doka.
Kamar menene ake zarginsa da aikatawa wanda har ya kai aka gayyace shi?
Eh to, zargi da suke yi, yana amfani da His Excellency a matsayin ɗan takara, ko billboard zai buga ko hotonsa ko wasika, yakan saka wannan a sunansa. To wannan ne yana ji laifi dai mu wanda muka sani. Sai kuma billboard da ya yi a cikin gari wanda aka tuge Aka cire.
Ka yi bayani cewa yana yin amfani da kalmomin His Excellency, waɗanda kuma an san ana saka su ne kamar ga mai mukami irin na gwamna. Kamar akan wani dalili yasa yake amfani da su a dukan inda ake buga sunansa, kamar ga sauran takardu da makamantansu?
Alhamdulillah, yanzu ko ni nan kuma Gwani Kolo da ne takarar dan majalisa a zaɓen 2019, akan kira ni honorable, ina amsawa. Ai wannan daraja ce. Shi kuma a matsayin sa wanda ya takarar gwamna, ai buri yake da shi ya zama gwamna nan, Allah bai yi ba.
Akan wannan batu dai na tuntubi ɓangaren gwamnatin jihar Borno, inda na kira kwamishinan watsa labaran jihar Farfesa Muhammad Tar domin jin ta bakin su, to sai dai bai bar dama a naɗi muryarsa ba, sannan ya nesanta gwamnatin jihar Borno da hannu game da wannan lamari. Na kuma nemi jin ta ɓangaren jami'an tsaron 'yan sandan jihar Borno, inda na kira mai magana da yaron rundunar 'yan sandan jihar ASP Kanis da su ta wayar tarho, amma layan baya shiga, sannan na tura masa saƙon karta kwana, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton ban samu amsa daga gare shi ba. Kama yan adawa dai ba bakon abu ba ne a Najeriya, domin ko a kwanan nan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta zargin cewa su da dama ana amfani da jami'an tsaro wajen kama abokan hamayyar siyasa, wani sa'in ma har da batar da su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun tattalin arziki sai batun adawa a tarayyar Najeriya. Matakin da gwamnatin jihar Borno ta ɗauka na rushe wani katafaren gini na miliyoyin nairori a birnin Maiduguri, mallakin wani jigo a jam'iyyar adawa wanda ya fice wajen sukar manufofin gwamnati, na ci gaba da haifar da ayar tambaya a jihar kan batun adawa da kuma yancin faɗar albarkacin baki. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Bayanai sun nuna cewa hukumar tsare-tsaren birane da bunƙasa jihar Borno ce ta bayar da sanarwar janye izini na gina wannan gini bisa zargin karya doka na yadda ya kamata a yi shi, abin da ya sa suka ɗauki matakin rusa shi. A cewar hukumar, an yi wa mamallakin ginin izinin gina hawa uku ne, to amma maimakon haka sai aka gina hawa biyar, wanda hukumomi suka fahimci zai iya jefa rayukan al'umma da za su yi amfani da ginin da ma sauran waɗanda suke zaune a wurin cikin haɗari. To sai dai daga ɓangaren Alhaji Atom Magira sun ce babu wata ka'ida da suka saba wajen yin ginin, inda suka ƙara da cewa ginin yana da dukkanin takardun izini kuma bai karya kowace irin doka ba. Ga abin da Alhaji Atom Magira ya shaida min.
Wannan waje mun mallake shi shekara 25 da suka wuce. Yana da dukkan takardu da ake buƙata na gwamnati, yana da izini, building permit, muna da komi da komi da ka sani. An ba mu izini muka gina shi a shekara ta 2021. Mun kammala ginin a shekara ta 2022. Tun wa'adin wannan gwamnati na farko bai kare ba, kuma ginin na an gama shi, an yi fenti, an yi fittings, an yi duk abin da ya kamata. Yana da shago, space na shago 120, akwai bene hawa huɗu da kuma multipurpose hall da masallaci da parking space. Wannan mun yi shi ne da nufin mu bunƙasa tattalin arzikin jihar mu saboda yanayi da ake ciki na yaƙe-yaƙe da sauransu. Kuma mun yi hakan ne saboda mu encouraging, kwadaitar da 'yan kasuwa da masu hannun jari zo su zuba jari a jihar Borno, da ma international investors zo su sa hannun jari saboda matasan mu su samu aikin yi. Wani abu kuma mun yi shi ne a kima shi yanzu kamar naira biliyan 2 ne a kima shi a yanzu. To adawa ta siyasa ta sa ita wannan gwamnati ta zo ta rusa ba tare da ka'ida ba, duk da muna da court order cewa kada a taba. To amma cikin dare ƙarfe 12:30 gwamnati ta afka ta rusa wannan waje. Abin ya ba wa kowa mamaki. Gwamnati da ake buƙatar a ta ba da protection, ta kula da rayuka da dukiya, ta ce kuma yanzu tana bin rayukanmu da dukiyanmu. Abin gaskiya ya ba mutanen Borno da ma mutanen Najeriya mamaki. Sai dai ba abin da zan ce sai godiya ga mutanen Borno yadda suka fahimci cewa wannan abu ba wai a Tom aka yi wa ba, an yi ne saboda a mai da Borno baya, an yi ne saboda a tsorata masu zuba hannun jari, mutanen Borno su ci gaba da shan wahala da yanayi na kuncin rayuwa.
Sai dai matakin rushe ginin ya haifar da zarge-zarge irin na siyasa, saboda ganin irin takun saka da ake samu tsakanin mamallakin ginin Atom Magira Da ke zama jagoran adawa da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Borno. Tuni dai aka yamutsa hazo, inda 'yan jam'iyyun adawa kamar Malam Adamu Dan Borno suke cewa an ɗauki matakin ne saboda a rufe bakin su.
In abun a kuskure gina gidan, me yasa har aka bari ginin ya zo wannan gurin a gina bene haka tukun a zo a rusa? Ai da sai ya yi stopping aikin. Ba town planning din ne ko menene ya kawo har ne zai zo yi wannan abun? Saboda haka siyasa ce kawai. Saboda haka gaskiya muna kira ga gwamnatin jihar Borno ta gaggauta fitowa ta nemi yafiyarsa kuma ta biya shi asarar shi.
Na tambayi Alhaji Atom Magira ko akwai wani mataki da za su ɗauka kan rushe wannan gini da aka yi, sai ya ce.
Ba ka raba abin da ya faru da maganar siyasa, duk da dai mu muna ganin ya ma wuce ka'idan siyasa, ya koma kiyayya. Na ita wannan gwamnati mu muka kawo ta da kuri'a 1,175,440. Da muka rabu da ita ta koma kujera da kuri'a 545,545. Ana ta tsoka akan kuri'a da ta kawo ta da kaso 53.7. To wannan abu ya sa ya ci ma gwamnatin tuwa kuri'a ƙwarai, kuma ta gane kasancewar mun rabu da ita ga irin tasiri da muka yi, ga irin koma baya da ta samu. To daga nan sai ta samu gaba. Lokacin da na bar jam'iyyar a shekara ta 2022, suka kulle ni, suka kulle min ofishin jam'iyya. Daga nan suka ci gaba da abin nan karɓan filaye na, kwatan filaye na da gonaki na da sauransu ba bisa ka'ida da doka ba, har ya kai ga sun zo sun yi wannan barnan. To ba ana mantawa, Disamba 21 ga wata sun kama ni, sun kulle ni har zuwa tsawon kwana 9, saboda na yi kira ga mu 'yan siyasan Borno mu haɗa kai mu samar da hamayya mai ƙarfi saboda ci gaban wannan jihar. To a dalilin wa'annan abubuwa ne aka yi wannan, suke mana bita da kulli, suke ƙoƙarin su rusa mana komi, su ƙwace mana komi, saboda suna yin haka ne, wato suna tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Amma insha Allah mun da abin da za mu faɗa musu shine yanzu mataki da muka ɗauka, kamar yadda muka ɗauka a baya, damar maganar mu tana kotu, kuma za mu ci gaba da bin haƙƙinmu a kotu. Sannan kuma adawa na siyasa yanzu aka fara, ba gudu ba ja da baya, insha Allah sai mun tabbatar Borno ta yi kyau.
Yanzu a lokacin hada wannan rahoto dai babu wata sanarwa da ta fito daga ɓangaren gwamnatin jihar Borno na musanta wannan zargi da ake yi, inda ake ci gaba da fafata muhawara a shafukan sada zumunta na zamani kan dacewa ko rashin dacewar rusa ginin na biliyoyin nerori. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Har yanzu dai a tarayyar ta Najeriya.
Honorable Muhammad Atom, plazansa da aka rusa ba wai cutar da al'umman Borno ba ne kawai, cutar da mutanen North East ne gaba ɗaya. Kafin gwamnan ya zo, wasu sun zo sun yi nasu sun wuce. Gani kuma shi Professor Zulum ana ganin shi da mutunci da martaba a Najeriya. Ban taba zato zai yadda ya bari a jiharsa da yake neman masu hannun jari su shigo cikin jihar, ya bari a rusa wannan plazan da take da kudade billions da aka gina ta. To na farko, shi Honorable Muhammad Atom member ne na SDP, ya shigo jam'iyyar SDP. SDP tana da iko ta bincike abin da ya faru, ta yi magana a kai. Kuma daidai da gwargwado muna bincike, kuma tun kafin a rusa wannan waje muna da labarin cewa za a rusa. Kuma Atom ya je kotu, ya samu court injunction cewa kada a rusa wannan waje, amma da tsakar dare aka je aka rusa wannan waje. Maiduguri gari ne wanda Allah ya jarabce su da abubuwa da yawa. Ya zo ya jarabce su da rigingimu daga farko na wannan Boko Haram din, daga na biyu aka zo aka samu wannan massive flood a jihar Borno wanda ya shafi rayuwar al'umma da yawa. Wa jihar Borno tana neman waɗanda suke da kishin state din su kawo hannun jari, su yi gini, su kawo ayyukan yi a jihar Borno. Honorable Muhammad Atom, plazansa da aka rusa ba wai cutar da al'umman Borno ba ne kawai, cutar da mutanen North East ne gaba ɗaya. Kusan ina jin a Borno State babu wani plaza da ya kai wannan plaza din da aka rusa shi. So ko da ma akwai matsala da aka samu wajen design ko wani abu wanda ballantana, duk document da na gani babu inda aka same shi da problem. Yana da receipt, duk Abubuwa din da including design da approval da komai da aka mishi da allocation na filin, duk yana da shi. So a zatona, a tunanina, a yanayin da ake ciki yanzu, a yanda ake a ciki a arewacin Najeriya da Najeriya, ba yadda za a ce gwamna da yake shugaba a jiha wanda akwai miliyon na mutane ba zai zauna ya yi tunani, ya yi shawara wannan abu zai iya cutar da jihata. Ba wai gaba siyasa ba ne. Siyasan nan kowa zai ya zo ya batta. Kafin gwamnan ya zo, wasu sun zo sun yi nasu sun wuce. Saboda haka ni abun ya taɓa ni particularly gani kuma shi Professor Zulum ana ganin shi da mutunci da martaba a Najeriya. Ni karan kaina ina ganin shi da mutunci da martaba a Najeriya. Ban taɓa zato zai yadda ya bari a jiharsa da yake neman masu hannun jari su shigo cikin jihar, ya bari a rusa wannan plazan da take da kudade billions da aka gina ta su ko rayuwansu. So ba ƙaramin kuskure gwamnan yayi ba. Abin da nake ba da shawara wa shi gwamna shine, kai ne gwamna, kai Allah ya ba mulki yau, baka san waye zai zama gobe ba. Duk abin da ya faru, barnan nan da aka yi, ka neme shi ka zauna da shi, ko menene a sasanta, ku gyara masa barnan da aka masa, don ba shi zai asara ba, state din ne ta yi asara. State din ne da za ta samu wajen shaguna 300, mutanen da za su zo su buɗe businesses a wannan shaguna. Sannan ita state government za ta samu revenue a wayannan shagunan da aka samu. So ina ba gwamna shawara, wayannan abubuwa ya kamata a ringa kallon su da hikima da ilimi. Moso shi professor ne, so abin da duk zai yi shi dole ya yi a hankali, because mutane suna ganin sa mutum ne mai ilimi, mutum ne jajirtacce. Yadda ya fito ya ta yaƙi da issue na Boko Haram, yadda ya ta maganan gyara tattalin arzikin jihar Borno, ina jan hankalinsa da please, in the interest of justice and fairness, ya sake duba abin nan da aka yi, a compensating wannan mutumin. Akwai abubuwa da yawa na rayuwa. Ƙasan nan ba wanda ya san gaibu sai gobe. Muna da shugabannin ƙasa da suka yi mulkin Najeriya, Allah ya ɗauki ransu, suna kan shugabannin ƙasa. Kuma duk abin da ka yi shi za ka je ka gaya Ubangiji a yayin da Allah ya baka iko na mulki, ko ka yi wa mutane adalci ko baka yi ba. So ni shawara na, na riga na ma Ortom magana ya yi haƙuri, ya danna zuciyarsa. Sannan akwai masu magana, na tabbata da shi gwamna ɗin, na gani a social media, na gani a international media, na gani a wajen malamai ana magana kai. Ban ji daɗi ba, saboda mu muna respecting Zulum kuma muna tausaya masa halin da ya shiga ciki. So bai kamata ya jawo wa kansa magana wanda bai dace ba. Matakin da muke ɗauka shine a sasanta wannan abu, shine farko mataki. A siyasance mu ba ma son fitina, ba ma son tashin hankali, ba ma son kawo rigima ko ina. Muna so diplomacy ne ta yi solving problem ɗin nan. Kuma na faɗa turanan, diplomacy muke so ya solving problem ɗin nan. Kuma shi as a professor, it's easy for him ya solving problem as a professor dan ya zama confrontational. So a diplomatic issues muke to see yadda za a handle issue ɗin nan. So many mutane sun shiga wannan magana da involve a cikin wannan magana, da malamai da 'yan siyasa da technocrat, kowa is involved, domin abun ya je viral all over the world. Wanda kuma in ka karanci comment da abubuwa da ake yi, shi kansa Zulum na san bai ji daɗin wannan abu ba. Wato ko wani ya ziga shi ko kuma ba a ba shi shawara mai kyau ba, to ya shi kansa ya tabbata wannan abu ya shafe shi a gaban al'umma, da kuma yadda al'umma da suka fahimce shi. Wannan ya sake kawo wani fahimta a kansa wanda mutane da ba su sani ba.